'Yan uwa, mu saurara mu ji sabubban da suke haifar mana da waɗannan taɓarɓarewar tarbiyya da yaɗuwar muggan abubuwa a cikin rayuwarmu ta hanyar waɗannan kafafe na sada zumunta. Na farko, da'ful wazi' addini, ƙarancin fahimtar addini. Wasu an ce fahimtar addini, a'a, yaya ni musulma, iyaye na musulmi, a garin musulmai nake, ni tun da na taso ni yar Kano ce, gaba da bayan musulmi nake gani, a ce ban fahimci addini ba. Ba haka fahimtar addini take ba. Fahimtar addini ba da inna wajadna aba'ana ba ne ba. Fahimtar addini da karantar addinin da sanin me Allah ya ce, sanin me manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, da kuma sanya wannan a cikin aiki. Shi ilimi ba abin da yake amfana wa ma'abocinsa na alkhairi sama da ya kasance ya sanya shi a cikin aikinsa. Da haka in kin sani baki aiki da shi ba, baki fahimci addinin ba. Mai yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. Daka in na fahimci cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicce ni, ya samar da ni a ban ƙasa ba dan komai ba sai dan in bauta masa, kuma duk abin da nake yana gani na, zai min hisabi akan shi, da kuma wannan abin da na aikata cikin rahamar Allah da shi zan samu kyakkyawan sakamako in na yi mai kyau, kuma in na aikata akasin mai kyawu zan ga mummuna. Abin da duk nake aikatawa yana nan ana rubuce shi, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani furuci da zaki furta face Allah madaukakin sarki dama ya sanya a tare da ke akwai mala'ika wanda yake mai kula kuma halartacce. Duk irin wannan in kina ganewa zaki fahimci inda zaki sa rayuwarki. Don haka wanda bai fahimci haka ba, da Allah zai ji tsoron saba wa Allah, zai ji tsoron yin abin da wannan abin mummuna ne, saboda dama bai fahimci zurfin abin da yake a kansa ba, kuma menene matsayinsa, kuma me ma ya zo yi rayuwar gabaki ɗaya.